الرحيم. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan aya wadda za mu tashi a wannan sura, aya ta 5, wato suratul Hadidi, a wannan yammaci da ya kasance 26 ga watan Ramadan, wadda ya dace da hijira 1447, daidai da miladiya 15 ga watan uku, wato 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lahu ma fis samawati wa lahu mulku samawati, wato mallakan sammai da kasai, wato halittan su da dawo da su bayan an yi halitta din gaba an halittar ta kare, wato wannan ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda zai tada su da ya dawo ya tabbatar da su, wato ilal ma'adi, zuwa wuri da zai zamanto shine matabbata, shine rayuwa ta lahira. Wannan mallaka na Allah Tabaraka wa ta'ala mallaka ne wanda ya zamanto kalkan wa mulkan wa abidan, halittarsa ne, bayinsa ne, kuma mallakansa ne tabaraka wa ta'ala. Wa ila Allah turja'ul umur, dukkanin lamurra gaba ɗaya wato masu komawa ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko ijazi kullan ala hasbihi, kowa ya zamanto an saka masa gwargwadon yadda lamarinsa ya kasance. Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Wanda yake kyawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato ya ga mai kyau, wanda ya mummuna kuma wato ba zai samu wani abu face narko ko azaban wannan abin da ya aikata mai muni. Sai shi Ubangiji haka yake, baya zaluntan bayi a cikin abin da ke tsakaninsa da su. In sun yi abu, in ma hasana ne kyakkyawa, sai ya karɓa ya saka. Wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. In an yi kyakkyawan abu hasana, Allah ya karɓa, sai ya ninka ya ba da lada mai yawa akan wannan abun da aka aikata. Na yulijul laila.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Na'am, yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layl wa huwa alimun bi zati sudur. Allah tabaaraka wa ta'ala ce yulijul laila shine yake shigar da wato dare fin nahari a cikin wuni, wa yulijul nahara shigar da wuni kuma wato rana kenan, fil laili a cikin dare. Wa huwa alimun, wato shi masani ne bi zati sudur, da yadda zukata kira za su ka kasance, bi maknunatiha min al asrari wal mutaqadat, wato abunda take ɗauke da shi na asiran Allah Tabaraka wa ta'ala da abubuwa na kudurce kudurce da Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne akan haka. Wani lokaci sai kaga dare ya fi rana yawa a cikin iko na Allah Tabaraka wa ta'ala, wani lokaci kuma sai kaga a rana ya fi daren yawa, abin da ya shafi wannan jujjuyawa na lamarin shigar da dare cikin rana da cikin shigar da rana cikin dare. Wannan iko ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Akan samu waɗannan canje-canje akan abin da ya shafi janibi na ainihin yanayi na shekara. Za mu ga akwai yanayi mabambanta, kama daga lokacin hunturu, lokacin bazara, lokacin kaka da abin da ya kama da damana. To sai ga lokutan suna canjawa ta irin wannan janibi, musamman lokacin da ya zamanto lokacin sanyi, wanda manzo Allah ke cewa washita'u rabiul mu'min, wato lokacin kakan mumini ne. Sai ya zamanto qalla naharu fasama wadala lailuhu faqama, sai ranan sai ta yi gajarta kware, sai kai azumi ba wahala, daren kuma sai yayi tsayi, zai zamanto za a iya yin nafilfili, za a yi abubuwa masu yawa, daren bai kare ba. Wannan duk saboda falala na Allah Tabaraka wa ta'ala. Aminu billahi.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Na'am, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina fihi wallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Allah Tabaraka wa ta'ala ce aminu, ay dawamu, wato ku dawwama alal imani, akan imani. Bayan an samu imani, to a dawwama cikin kiyaye wannan imani, ana ƙara inganta shi, ana ƙara wato bunƙasa shi. Shi abin da ke bunƙasa imani shine al'amalu salih. Al-imanu yazidu bi ziyadati al-a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Wato imani na ƙaruwa da ƙaruwan aiki, ya tawaye kuma da tawaya na aiki. To saboda haka sai a ci gaba da dawwama da imani ta wurin kyautata imani din. Imani nan ko billahi, wato ba da gaskiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rasulihi, da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam, har ya zamanto islam yabqa lakum shubha, har ya zamanto babu wani abun da zai zamanto rikici a janibin mutum. Wato ya samu kyautar tsakaninsa da Allah da kyautata tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ka'ida ba yadda mutum zai samu wani abu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala in ba ya biyo ta wasiɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Anta babullahi wa kullu mri'in wafaka min ghairi la yadkhulu. Duk wanda ya zamanto ya ce zai nemi wani abu ba ta ƙofar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to da'iman ba ƙofa, ba inda za a shiga, ai la yadkhulu. Saboda haka ya zamanto shine wasida tsakanin halitta da Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗanda ba su yi imani ba, in sun je lahira, abu na farko da suke nadama shine ya laitani takattu ma'ar rasuli sabila. Kaito ya me ya faru, ya akai ban hada hanya da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. La ya wailata laitani lam attakis fulanan kalila. Kaito da a ce mana ban hada hanya da wane ba, su wane da wane da wane su suka sabbaba mini wannan fitina, saboda na musu wato a mu'amala ta masoya, a sai kuma ba masoya ba ne, masu cutarwa ne. Saboda haka suka raba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan har yanzu nake ƙara maimaitawa abin da na faɗa a farkon karatunmu, cewa duk waɗanda suke ganin cewa a yanzu suna iya riko da Qur'ani kaɗai ba tare da manzon Allah ba, to mutum ya samu mummunan fitina a cikin rayuwarsa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake da tsaidin sultani, ƙarfi ne fassara Qur'ani. Wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wannan ƙarfin bayanin shine marja'i, shine masdari da ake komawa. Idan yayi waɗannan bayanai kuma wanda suke cikin hadisai mabambanta, wanda ake ɗaukan su imma qaulan aw fi'lan aw takriran, to waɗannan abubuwa sai ya zamanto haka ake yin su, haka ake ɗaukan su, kuma dole ya zamanto an tafi da su, saboda ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana kenan. To saboda haka ya zamanto aminu billahi wa rasulihi. Akwai abubuwa guda uku wanda ba su taɓa canjuwa ba ka'idan Allah. Na farko, imani da Allah da imani da manzon Allah, biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adiullaha wa adiur rasula. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu ya zamanto aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Abu na uku, wato wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. To ukun nan haka suke, wato bibbiyu bibbiyu suke, yadda ka san takalmi. In za ka sayi takalmi baka sayan wari ɗaya ko? To waɗannan bibbiyun idan aka yi ɗaya ba a yi ɗaya ba, ɗayan ya tashi, ba zai amfani ba. To wannan sai ya zamanto yi wa Allah biyayya da yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yi wa Allah ibada, da kuma kyautata wa iyaye, da kuma yin aidin sallah, tsaye da sallah da ba da zakka. Wanda ba yi da dukiyar zakka shikenan sai Allah ya fitar masa a cikin zakatul fitri wanda yayi, sai a sa masa, sai a cika wannan gibin. Wanda bai samu zuwa aikin haji ba saboda bai da wadata, sai a zare wani daga cikin juma'o'insa a cika masa wannan gurbin, ya samu aikin haji. Saboda haka zai zamanto komai ya tafi ala wacil kamali wat tamam. Wato wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, mimma ja'alakum mustaqlifina fi, abinda muka sanya muku, muka sanya ku kuka zamanto mamaya a cikin wannan abun, fi tasarrufi fihi, Ta wurin ainihin tasarrufi a cikin wannan janibi na wannan dukiya. Wato dukiya ne na Allah ya sanya shi a hannunku a matsayin alwukala wal khuzzan. Alwukala, kuna matsayin kamar agent ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala, ko kuma masu kulawa da ajiye wannan dukiya din. Wannan saboda haka duk wanda ya zamanto a dukiya ta zo hannunsa, ake son yayi ƙoƙari kada ya kansa, kada yayi rowa, kada yayi koro, yayi aikin da ya dace da wannan dukiyan, ya taimaki kansa, yayi wa kansa, yayi wa masoyansa, yayi wa iyalansa, ya amfani al'umma, saboda khairun nasi man yanfa'un nasa. Yayi a cikin mutane wanda ya amfani mutane. Kuma hidimar dukiya, saboda muhimmancinta, al'asharatul mubashsharuna bil janna guda 10 nan, har da manzo Allah ya kawo mana su a hadisi ɗaya, wato daga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sa'adu, Sa'idu, Talha, Abu Ubaidah ibn Jarrah, Abdurrahman ibn Auf, dukkan sunan gaba ɗaya, Talha ibn Ubaidullah, wato su 10 nan, a cikin su, su tara daga cikin 10 nan gaba ɗaya hidimar dukiya suka yi suka samu wannan alkhairi. Ɗaya daga cikin su shine Dalhatun ibn Ubaidullah. Shi Dalhatun ibn Ubaidullah shi aiki ne yayi na jiki, saboda lokacin da aka je yaƙin Uhudu aka haɗu da imtihanin da ya faru, shi ya zo ya tallabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi abubuwa wato na kariya da kulawa. An ce zuwa ya ke yake fu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya zo ba zai taba manzo Allah sai dai ya taba shi. To ya sadaukar da rayuwarsa saboda wannan hidima. Shi kaɗai ne hidimar jiki ta bashi wannan, amma sauran da hidima ce ta dukiya. To shi yasa a janibi na abin da ya shafi dukiya, duk wanda ka ɗauka ka bawa ya taimake ka ne a matsayin wakilinka da zai kai maka wannan ajiyan zuwa lahira. Saboda haka ce sai da Aisha radiyallahu anha in za ta ba da sadaka sai ta fesa wa abun turare. Eh, manzo Allah ya ce wannan kuma fa ya duk abin da zaki bayar, tace ai na san abun kafin ya sauka yakan bi ta hannun Allah. Ya to na fi san ina son ya sauka cikin kamshi, cikin ainihin kyakkyawan yanayi. Eh, radiyallahu ta'ala anha. To wannan yasa abin da ka bawa wani wato ya taimaka maka ne ya kai maka shi lahira. Ka san ko a yanzu aka kawo maka wani abu na sako, za ga akwai wasu dan delivery wanda za ka iya biya, shikenan ya kawo maka ko ya kai maka inda kake buƙata. To duk wanda aka bashi ko zakka ne ko taimako ne ko abin da ya kama da haka, to an samu abin da ake buƙata na cewa ya kai maka wannan hidimar lahira. Lokacin da za a je yaƙin Gazwatul Usra, Gazwatul Usra, yaƙin abin da ya shafi zuwa Tabuk, an yi shi ne a cikin irin wannan wata na Ramadan, cikin kuma yanayi mai zafin gaske, kuma tafiya ne wanda ya haura kilomita 1000. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi tauriya a wasu tafiyoyinsa, amma wannan bai yi tauriya din ba. Wata ba a gaya mutane yaushe za a fita, a wani rana, a menene, amma a wannan tafiyar sanda aka gaya mutane saboda su yi shiri, su yi shiri akan abin da ya shafi wato janibi na abin da na za a yi wannan tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce Sayyidina Usmanu ya je ya radiyallahu anhu ya kawo dawakai guda 100, ya kawo dinari 1000, ya kawo kuma raƙuma guda 1000, kowanne da sirdinsa da abin da ake buƙata, ya kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah ya ga wannan dukiya, ya ce Usmanu, wannan duk abin da aka kawo? Ce haka ne. Yayi manzo Allah ya shiru, ya ce ma darra Usmanu amalun fa'ala ba'da hazal yawm. Daga yau Usmanu ba abin da zai aikata tsakaninsa da Allah ya ɓaci. Kaga an masa wani signing, an masa wani tauqi'i, an san masa ainihin seal, shikenan shi da fushin Allah babu. Saboda me? Saboda hidima wadda yayi akan janibin wannan dukiya. Akwai Abu Dahdahi al-Ansari, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da manzal lazi yuqridullaha qardan hasana, kamar yadda za mu samu a nan gaba, sai ya zamanto ya ce wa manzo Allah, Allah ne ya ce mu bashi rance? Yace haka ne, shi ya ce mu ku bashi rance. Yace to ya Rasulullahi, kawo hannunka ka shaida gona ta wadda take bayan wannan ainihin wato katangar, wadda ya zamanto wata gona ce da aka kewaye, ina da dabino wanda yake yi dabino wato tushe guda 600, dabinai daban-daban har guda 600, ka shaida na ba wa Allah rance, Mu haɗu a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya karɓa, kuma bayan Allah ya karɓa, bishiyoyinka na dabine a aljanna jijiyoyinsu ma durru ne da yaƙutu. Kaga aiki yayi kyau, an yi aikin kuma Allah ya karɓa. To izan wannan ya zamanto akan babin infaki. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abin da ke dukiya hawa uku ne, wani yana kanka, wani yana kafaɗanka, wani yana hannunka. In ka ba da na hannunka, na kafaɗan sai ya dawo hannu, na kan sai ya dawo kafaɗa, sai a sake sauke wani. Idan ka riƙe fa baka bayar ba, ina za a ajiye shi? Ba inda za a ajiye. Saboda haka akwai mala'iku biyu da suke addu'a, wanda ya bayar Allahumma a'di munfiqan khalafa, wanda ya bayar ya ciyar Allah ka maye masa sama da abin da ya bayar, wa a'di mumsikan talafa, wanda kuma ya riƙe to Allah ka hada shi da hasara. Wannan mala'iku ne suke wannan addu'a. To shi yasa ya zamanto ake son da'iman mutum ya yi ƙoƙari da abin da ke hannunsa ya nemi lahira. Wannan muhimmin lamari ne akan wannan gaba. Wallazina amanu minkum, waɗanda suka yi imani a cikin ku, wa anfaqu, kuma suka ciyar da dukiyansu, kaman irin su Abdurrahman ibn Auf, kaman irin Sayyidina Usman, lahum ajrun kabirun, suna da wani irin lada mai gwabi mai girma wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. La yuhadu bihi targibun, wato wani abu na kwaɗayi wanda zamanto baya kewayo da yawan girman wannan alkhairi da suke tare da shi, da kuma wa'adi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar akan wannan janibi. To saboda haka sai ya zamanto shi Sayyidina Usman da Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, wata rana kayansa da ake shigowa da su daga Sham, an shigo garin Madina, aka ce har raurawa take saboda yawan raƙuma da suka shigo. An ce duk kayan Abdurrahman ibn Auf ne. Ana shigowa a kuma aka samu yanayin garin akwai ɗan kunci, akwai rashin yalwa. Ka san duk abin da ya shigo da shi Madina ya ce a raba fi sabilillahi. Yanzu kama a ce kana da an shigo da tireloli kamar 70 haka, a ce duk kaya ne, sai ɗauke da kayanka. Ana shigowa za ce maka ai yanayin ba daɗi, wasu ma ba sa iya ci so biyu ko so uku, wane ne? Sai ka ce to wannan tireloli 70 ɗin duk a raba. Ka san wannan imani ya isa. Eh, wannan imani ya isa. Ka san shi dukiya yadda yake, almalu shaqiqun nafs, wato rai dan yan biyu ne, wato yan tagwai ne tsakaninsa da ruhi. Shi yasa an ce Allah yana son ka ba da ranka kafin ka bayar, abu na farko da za a ce to ba da dukiyanka. In ka fara ba da dukiya to an san zaka iya ba da rayuwa. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lahum ajrun, Allah ya musattalin lada kabirun mai girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Wa ma lakum la tu'minuna billahi wa rasuluhu yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce me yasa, wa ma lakum, me ke gare ku da zai sa ainihin la tu'minuna billahi, ya cewa ba za ku yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ba? Me ya faru? Me ya shiga kan kwakwalwan dan adam da zai ce ya rabu da Allah ya kama wani abu? Me abun zai masa? Me abun yake da shi har zai bashi, zai raba shi da Allah? Ga wannan ainihin ana magana ne liman lam yumin, wato ga waɗanda ba su yi imani ba, da kuma waɗanda suka yi imani suka ƙi, walam yunfik, suka ƙi ciyarwa. Wasu suna da shi amma sun ƙi ci, sun ƙi sha, sun ƙi taimakawa, wadda kaga ba wani uzuri. Domin shi yasa aka ce in Allah ya yi wa mutum ni'ima, in ta dukiya ne, in ya ce alhamdulillahi, gabansa, wato gabobinsa su kuma su ma su ce alhamdulillahi, su shaida haka ne. In an ce alhamdulillahi kaulan, wurin aiki filan ba ga hamdalan ba, ya zamanto abincin gidansa bai bambanta da wanda bai da shi, da wanda ya zamanto bai da shi ba, duk layinsu ɗaya. Abu suturarsa bai bambanta da wanda bai da shi ba, gidansa haka, wane ne? To in ya ce alhamdulillahi, gaɓoɓinsa sai su ce ƙarya kake yi, ba mu shaida ba, yau ba mu shaida ba. Saboda inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, Allah yana son ya ga gurbin ni'imar da yawa bawa a kansa, wato a ga bambanci, a ga cewa lalle an samu alkhairi, Wato kai din ka gode, kuma na kusa da kai ma sai ya zamanto sun gode. Yanzu ko da mutum zakka yake fitarwa, duk wanda ya bawa zakka ai ba zai yi mummunan magana ba, sai dai ya yi addu'a na alkhairi, saboda alheri aka masa. To amma in ya riƙe, ya zamanto dukiyar ta zauna a zuciyarsa, fitinan da ke faruwa shine dukiya mutum ya roƙi Allah ya tabbatar masa da ita a hannunsa, ba a zuciyarsa ba. Zuciya wurin ajiye imani ne, dukiya kuma sai a ajiye masa a hannu. Ba ce a yi israfi ba, ba ce a yi barna ba, amma dai duk abin da ya zamanto shari'a ya yarda da shi, a yi shi a bayar ta wurin neman abin da ya shafi kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka, wa malakum la tu'minuna billahi, me yasa, wani uzuri kuke da shi na barin cewa ba za ku yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ba, da Allah Tabaraka wa ta'ala ba? War rasulu, manzo, wato wannan manzo, yad'ukum, yana kiran ku, bil hujaji wal ayat, da hujjoji mabambanta da kuma ayoyi waɗanda suka zamanto alkauniya wa shar'iyya, ayoyi na Qur'ani da ayoyi waɗanda ake ganin su wato a zahirin lamari, halittan sama, halittan wasu dabbobi, halittan tsire-tsire, wadda duka ka san in ba Allah ba, ba wanda zai iya yin wannan aiki. Aikinsa guda ɗaya, a ce an yi rumfa babu ginshiki, ba fila, ka san wannan kaɗai ya isa aya. A ce wanda ya ce ya yi wannan aikin, ya ce kuma shi yake bukatan ka ka zo kai imani, ka ce kana da ja. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa malakum, me ya faru, wani uzuri kuke da shi? Ga manzo kuma yana kiran ku da hujjoji da dala'il, wato hujjoji a fili, lituminu bi rabbikum, don ku imani da Ubangijinku, wato Ubangiji Rabbu wanda ya rene ka. Dan adam aka dinga renonsa, aka dinga tattalinsa tun yana ciki, tun yana har aka haife shi, aka dinga bibiyansa da alkhairai mabambanta, har ya kai lokacin da gaban da za a ce to ya zo, gashi ana bukatan yayi wani aiki, kuma in yayi aikin Allah zai saka masa, zai biya shi akan abin da ya zamanto ya aikata. Bawa ai ba a biyansa. Yanzu kana da bawa, wani yana da salary, yana da allowance? Babu. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala saboda karimcinsa ya ce bayinsa ne, kuma idan sun yi zai biya. Shikenan, wannan sai zamanto biya din karamci ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wai bawa ya cancanci a ce an biya shi akan bauta wanda yayi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce lituminu bi rabbikum wa qad akaza misaqakum, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawari tsakaninku da ku, wato tare da ku tun alamin zarri, an zauna an yi wannan alƙawarin. Ku ba kun manta da wannan alƙawarin ne? In kuntum mu'minin, in dai kun tabbata ku masu imani ne, wato babu bambanci, babu ainihin canjawa akan cewa la mazida alaihi, babu wani ƙari da aka muku sama da wannan alƙawari. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyaba, ya kasance ya wakilci dukkanin mu'mine, Allah ya ce alastu bi rabbikum qalu bala, wato ba ni ne Ubangijinku ba? Yake nan manzo Allah ya amsa a matsayin niyabatan an jami'il wujudi, ya ce bala, haka ne. Saboda haka daga lokacin kullu mauludin yuladu alal fitrati illa anna abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunasiranihi. Daga lokacin duk wanda ya zo duniya ya zo da imani. Imanin nan sai dai in ya girma iyayensa su mai da shi ko ba nasare ko ba yahude ko ba majuse ko ba maguje kenan. Wannan abin da ke faruwa kenan. Waɗannan abubuwan da suke kasancewa a cikin abin da ya shafi janibi na imani. Wa rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akaza mithaqakum in kuntum mu'minin. Haƙiƙa an riƙe alƙawari da ku, kuma dama an yi alƙawari, Allah Tabaraka wa ta'ala me ya ce? Yace ai a cika masa, wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, idan kuka yi alƙawari da Allah ku cika masa. Wannan sai zamanto alƙawarin shine ku zamanto kun imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, kun tabbata kan imani, wato min albidayati ila nihayati. Na'am. Huwallazi.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Na'am, huwa allazi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minaz zulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce huwa, har yanzu dai wanda shine a baya muka ji sifofin sannan, lahu mulku samawati, Shine yuhyi wa yumitu, shine gashi nan sifofinsa mabambanta. To ga wata sifa kuma har yanzu, huwallazi yunazzilu, shine wanda yake sassaukarwa, ba maganan anzala ba, a'a, yake sassaukarwa. Qur'ani ya zo ne munajjaman, wato wa nazzalnahu tanzila, an saukar da Qur'ani ne a cikin shekaru 23. To wannan saukarwan sai ya zamanto a saukar bayan wata hadisa a sake saukarwa har aka gama saukar da waɗannan ayoyi gaba ɗaya. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce mana shine wanda yake saukar da wannan Qur'ani ala abdihi, akan bawansa. Kaga nan ba ce ala abdihi wane ba. In ka ji an ce abdu kai tsaye, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yawa, in ka ji an kawo idafa abdu wane ko ibadana wane da wane, to manzo Allah ba manzo Allah ba ne, ana nufin sauran halitta. Wato nan sai aka kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suna wanda yafi so, shine Abdullahi, wato bawa na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka Qur'ani na yin irin wannan bayanai ko ayoyi wanda suka zamanto a manya a cikin wasu abubuwa daban-daban, sai mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kira shi da abdu, kaman alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, kaman tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, kamar irin su alhamdulillahi allazi, kamar irin su wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'ani, da dai irin su da irin nan, wato huwa allazi yunazzilu ala abdihi. Wannan za mu ga irin wuraren daban-daban ya saukar masa da ayatin bayyinatin, ayoyi na Qur'ani, ayoyi bayyanannu waɗanda ga sunan wadihan. Idan aka kawo wannan mujmal a dunkule, zaka ga an samu wata aya kuma ta kawo shi mufassal, sai a warware abun, a yi bayani filla filla, a kawo ainihin misalai wanda zai ƙara buɗe wannan abun ya zamanto ya ƙara yin haske. Li yukrijakum min az-zulumati ila nur, domin ya fitar da ku, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba ku da duhu. An manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawansa manzonsa ya zamanto ya raba ku da waɗannan dufai na duhun kafirci, duhu na shakka, duhu na duk abin da zai na hijabi wanda zai raba ku da Allah Tabaraka wa ta'ala ila nuri, zuwa ga haske na imani. Shi haske abu guda ɗaya ne, sai aka kawo shi mufradi. Idan ka samu haske guda ɗaya, kowa zai iya ɗosana yana kunnawa, kowa yana ɗosana, sai mutum miliyoyi su ainihin kunna wutansu. Yanzu kana da fitila, mutum miliyan 1 suka ce za su zo su kunna da fitilarka, kar ka yi musu, kuma kar ka yi rigima da su. In sun kai miliyan 1 don sun kunna, ba su rage naka ba. Wannan saboda tasirin haske, wannan sai ya zamanto. Amma shi bata, wato shi yana nan, bambancin su daban-daban ne, shi yasa ya zamanto ba ce sai aka ce zulumatu, wato duffai daban-daban. Wa inna Allaha bikum la raufun, Allah Ubangiji haka yake, la raufun, mai rangwame ne gare ku, rahim, kuma mai jin kai ne tabaraka wa ta'ala, ta yadda ya kawo muku wannan imani, ya kawo muku wannan littafi. A shi Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da ya shafi wannan aya li yukhrijakum, aka bar shi a rufe, sai ya zamanto ayar da za mu samu da take cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya zamanto ya saukar muku da manzo Allah sai ya saukar muku da abin da ya zamanto rasulan, wato manzo, qad anzalallahu ilaykum zikra rasulan. Rasulan aka ce mun saukar muku da abin da ya zamanto manzo, sai aka ce waye manzo? Ya ce rasulan, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamanto yana karanta muku ayoyi bayyanannu don ya fitar da ku min zulumati ila nur. Wato nan sai zamanto a sai banda za su samu wannan alkhairi gwaggwaba, waɗanda suka zo suka ɗamfara da halaran Allah da halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan Allah ya ce mana ra'ufur rahim, kamar yadda Allah ya gaya mana Suratul Tauba cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, bil mu'minina ra'ufur rahim. Wato saboda waɗannan sifofi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gadarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taurin tausayawa halitta, taurin jinkai a cikin abin da ya shafi mu'amala na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce ko sallah manzo Allah yake yi, sai ya ji yaro yayi kuka, akan ayar da yake akan ta zai sujada, zai ruku ya sujada, domin ya san mahaifiyar yaron tana bin sallah. Idan kuma aka tsawaita karatu, za ta samu ainihin rashin cikakkiyar nutsuwa a cikin wannan sallah saboda matsalan ɗanta. Wannan yake nuna mana irin ra'afa, Tausaya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake kai. Kuma wannan haske sai zama to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yana kiransa nuru, saboda yana gaya mana cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Wato yannan aka ce anzalna ilaykum nuran mubina, mun saukar muku da haske mabayyani daga Allah Tabaraka wa ta'ala. A wani wurin sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna minal kitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Nan kuma sai ya zamanto kai tsaye wannan nurun Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka sai ya zamanto fa aminu billahi wa rasuli wa nuril ladzi anzalna. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku yi imani kuma da hasken da muka haɗo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka saukar, wato ya zama a haka suke tafiya. Wannan ya zamanto Qur'ani ya zama sifan Allah, sannan Qur'ani ya zamanto mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma lakum
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Na'am, wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirasus samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma lakum, har yanzu wani uzuri kuke da shi, wani uzuri za ku yi wa Allah, uzurin kuma ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah, na cewa Allah tunfiqu fi sabilillahi, na kun bar ciyarwa a tafarkin Allah, wato abin da zai jawo muku kurba, zai jawo muku kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala ta wurin abin da ya shafi jihadi, ta wurin abin da ya shafi sadaka alal mahawij, akan waɗanda suka zamanto ma'abota buƙata. Wato shi taimako ko sadaka akwai haƙƙi biyu, wanda ya zamanto lisa'ili wal mahrum, da wanda ya roƙa wa masaila fala tanhar, wanda ya nema kada a muzanta shi a bashi, kada kuma a bashi a masa gunaguni ko a masa ƙananan maganganu, ko a je a dinga cewa ai irin ai mu muke tsaye a cikin lamarinsa, inda ba mu muka dafa masa ba, ai zaman gari wasa ne. A zaman gari wasa ne. Ai idan mutum har ya ga haka, bai taba ganin cewa mace za ta haihu, take inda ta haihun yaron sai ya rayu, uwar ta mutu ba. Amma mutuwar uwar ba zai sa yaron ya tagayyara ba, ya girma ya kai duk inda zai kai, saboda fayil ɗin uwar na arziki daban da nashi. Ita dai kamar wani abu ne, kamar wani conduit pipe ne wanda ake biyo da wani abu na arzikinsa ya biyo ta cikin wannan pipe ɗin kawai ya isa zuwa gare shi. To wannan ya zamanto, to akwai kuma wanda ya zamanto al-mahrum, wanda ya zamanto wanda yake iya kawaici, wanda ba sai ya tambaya ba. In dai an gane yana da damuwa, to haƙƙin al'umma ne su masa agaji, su masa gudunmowa, wato gwargwadon yadda kowa zai iya. Wannan abun yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa, Abu Musa al-Ash'ari, kuna da wata al'ada a cikin dangin ku na Ash'ariyya, wannan al'ada ina jin daɗin ta, sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wani al'ada mai sa luɗufi, mai sa tausayawa, manzo Allah sai ya jinjina akan wannan. Yace su Ash'ariyawa, mutane Abu Musa al-Ash'ari, idan suna tare sai aka gane wani abincin da yake da shi a gidansa ya yi ƙasa ƙwarai da gaske, ba zai ishe shi ya kai shi zuwa wani lokaci ba. Abin da suke yi shine kowa sai je ya ɗauko abin da ya mallaka na kayan abinci, na hatsi, sai a zo a tara a wuri guda, duk a haɗa a wuri guda. In an gama haɗawa shikenan sai a raba daidai wa daidai, ala sawa. Shikenan kowa sai ya ɗauki nashi ya tafi gida. Abin da suke yi kenan, saboda jin ƴan uwansu a jika.
Wato shi ɗan uwa wani abu ne mai tsada ƙwarai da gaske. Wata mata, an ce irin sarakuna na da jabberai waɗanda ‘yan kama karya, suka kama mijinta, suka kama ɗanta, suka kama ɗan uwanta. Sai aka ce mata, to za a bar guda ɗaya, za a bar mutum ɗaya daga cikinsu, za a kashe guda biyu. Saboda haka an ba ta dama ta faɗi wadda wa da wa za a kashe: a kashe ɗan uwanta, ko a kashe ɗanta, ko kuma a kashe mijinta. Shikenan sai ta ce a kashe mijin. Ɗaya kenan. Bayan an kashe mijin, a kashe ɗan, sai a bar mata ɗan uwanta. Shi basaraken sai abun ya bashi mamaki, ya ce, to me yasa kika faɗi haka? Ta ce, ai shi miji cikin falalan Allah, Allah zai bani wani. Shi kuma ɗa nan ma cikin falalan Allah ban gama haihuwa ba, zan iya haihuwan wani. Amma ɗan uwa da ƴan uwan sun ƙare, waɗanda suka haɗa mu tare ma sun bar duniya. Saboda haka ni in sake ganin wani a matsayin ɗan uwana, in dai wannan ya tafi babu. A ga irin wannan hikima na ita wannan mata. Shi sarkin ya ce lalle wannan karatu ya yi ƙwarai da gaske. Saboda haka sai ya ce to dukan su ukun ya sallame su. To wannan shi yasa a Shehu Shehul Islami radiyallahu ta'ala anhu, an san dai cikin kwanaki awailul faida, wato lokacin da ainihin faidar Shehu ta yi zuhuri, an dan samu abubuwa waɗanda wasu ba su da daɗi. To amma duk da haka, wani kuma a cikin abin da ya shafi janibi na gida na 'yan uwa, amma duk da haka Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayyashi in ya rubuto wa Shehu radiyallahu anhu, zaka ga wani lokacin ya rubuta wa Shehu wasiƙa, saboda shi abokin Shehu Abdullahi ne, mahaifin Shehu. So in ya zai rubuto wa Shehu wasiƙa, wani lokaci zaka ga ba magana a rubuta Shehu ko mai da a saman sai ga ya ce alwaladul mubarak, yana nufin Shehu radiyallahu anhu, domin gani yake shi aminin mahaifinsa ne, saboda haka yana da hannu a kansa, kuma haka ne. Shikenan aka ce amma da'iman in ya rubuto masa wasiƙa sai ya dinga ce masa akaka akaka, kai riko da dan uwanka, inna man la akan lahu kasa'in ila alhijab biduni silahi. Wanda bai da dan uwa kaman wanda zai je yaki ne bai da makami. Ya sunansa? Zero. Yawwa, mutum zai je maka abin nan yaki ba makami, ai ya zama zero kenan. Yadda ka san mutum zai je gona ya ce bai da fartanya, to me je yi kenan? Ba abin da ya je yi. To wannan sai ya zamanto haka ake so a cikin janibi na taimakekeniya akan wannan infaki. Walillahi mirasus samawati wal ard. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya zamanto wanda zai gaje duk abin da ke sammai da kasai, kamar yadda yake gaya mana cewa inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Mu ne za mu gaje duk abin da ke sammai da kasai, wato namu ne kuma wurin mu zai dawo. Saboda haka cewa ko da ba a yi infaƙin ba, ko ka bayar ko baka bayar ba, ko ka yarda abu cewa na akwai haƙƙin mutane a ciki ko baka yarda ba, wani lokaci sai ga mutum ya ja jiki ya tafi ya bar abun. Shikenan, yana so ya zauna ma lokaci yayi zai tafi, a'a baya so ma babu, zai tafi. Saboda shi Allah huwal qahiru fawqa ibadi, mai rinjaye ne akan bayinsa a cikin mu'amalarsa da bayinsa tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ya zamanto ciyarwa na infaki, wato ciyarwa na bayarwa, yana da alkhairi mai yawan gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a hadisi, ya ce dan adam yana cewa, yaqulu ibnu adama mali mali wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita. Manzo Allah yana cewa dan adam abun tausayi kullun sai ya ce dukiyata, eh dukiyata, a kana da dukiya ce illa ma akalta fa afnaita, banda abin da ka ci me naka ciki? Abin da ka ci ka karar da shi shine naka. Na biyu sai me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce au labista fa ablaita, ko kuma kai sai tufa da shi, tufan har ta kare ta lalace, shikenan wannan shi ma rabonka ne ka ci. Sannan bayan haka au tasaddaqta bihi fa abqaita, ko kuma kai sadaka, sadakan nan ya zamanto Allah ya wanzar maka da shi, aka ajiye maka a lahira. Wa ma atakumur rasul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Qur'ani yake gaya mana cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Duk abin da kuka gabatarwa kawunanku Na alkhairi, to tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba abun da zai zamanto ya tawaya. To abun da aka bayar ɗin nan shine ya wanzu. Wata rana an yanka akuya gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya dawo ya ce, to da fatan dai an raba kowa ya samu. Kace ai an raba komai, ba abun da ya zamanto sai wani allon kafaɗan wannan akuyar shine ya saura. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine dai bai samu tabbata ba. Ai waɗanda aka bayar din su ba an rasa su ba ne, su ne tabbatattu. Waɗanda wannan ɗan allon kafaɗan da ya sauran shi aka yi asara, tunda ba a samu wanda aka bawa ba. To kaga da'iman duk abin da mutum ya tsaya yayi ya bayar, to sai ya zamanto da shi ake tserewa, da shi ake samun kaiwa duk inda ake buƙata. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, duk waɗanda suka san hidima na mutanen Kaolack, kowa ya san yadda kowa yake tsaye wurin cewa ya ciyar, ya bayar. Haka suke. Yawa, ba wai me za ka samu ba, in ka samu ka ɓoye, a'a, me ka yi, me ka bayar. Za ka ga ajiye wani saboda yawan cin nama sai ya tafi da Flagyl da su tetracycline, saboda zai yi wani irin ci ne wanda ba birki. Eh, haka ne, haka abun yake. Ta kaji waɗanda suka saba zuwa hidimar duk ta ba a ci. To haka ne, saboda da'iman su sun san fa'idar ciyarwa da kuma tsayawa akan ayyuwa halittan Allah. Allah ba abin da za ka yi kai wa Allah ya zamanto ka samu kusanci da shi irin kai wa bayinsa. In kai wa bayinsa shi kenan, shi kam in ibada ne, shi da yake da mala'iku. Wani ibada za ka masa ka burge shi? Mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa gajiya, ibadan kaɗai suke yi. To wannan yasa akan wannan gaba ake son ya zamanto an tsaya ƙwarai da gaske, an amfana da abin da ya shafi janibi na infaki, an bayar. Haka Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu shi ma haka yake akan abin da ya shafi janibi na ciyarwa. A lokacinsa, wato yadda kaga Shehul Islami yake da suka ɗauki wannan karantarwar, haka shi ma yake radiyallahu ta'ala anhu, tunda akwai abun kuma zuciyar haka take, salimu sadri, wato zuciya ce wadda take ta samu cikakkiyar waraka, ta kuɓuta daga uyubatu. Saboda haka damuwar shine ta ya za a taimaki wadda ba yi da shi don ya zamanto an samu mafita, an samu makaraji a cikin dukkan lamari. Allah ya dafa mana. Za a ga a lokacin mu bai cika ba, mun dan tsaya saboda akwai wasu ƴan uwanmu da za su rufe karatu na tafsiri, adatan kuma lokaci ɗaya muke karatu. To shine muka dan rage kamar minti 10 ko kusan haka ko fiye da haka, kan cewa za mu je mu ziyarce su saboda a samu addu'a, ba saboda haka ƴan uwa kada su ga kamar an yanke karatun ba a kai awa ɗaya ba. Wannan shine dalili. Allah ya dafa mana. Akwai wani abu?
Kafin addu'a, akwai masu tambayoyi, musamman tambaya biyu da aka fara shekaran jiya. Na farko suna tambaya ne akan matar da tana da yara da yawa. To biyu a cikin maza suna gini. To za ta iya taimaka musu da abin da Allah ya bata, ko kuma dole sai sauran 'ya'yan mata kyautata musu kuma yadda za ta taimaki wayannan?
Shi dama abin da ya shafi janibi na 'ya'ya a ƙa'ida na musulunci, wato abin da akwai abin da ake kira adalci, ko bature ma yana kiransa equity, wato adalci. To adalci a nan, in kana da 'ya'ya misali ko 10, ba batun ka wannan zai ɗauki yadi 2 ne a ɗinka masa ba, wannan zai kai shi yana buƙatan kamar yadi 10 ne. In ka tashi ka ce a'a, ai tun da dukansu 'ya'ya ne, dukansu kuma haƙƙi a kanka ne, wanda zai ci yadi 2 ka ɗauki yadi 10 ka bashi, wai shi da adalci? A'a, za a ba wa kowa gwargwadon abin da yake buƙata a wannan lokacin, shine adalci. Saboda haka waɗannan da suka zamanto suna da bukatan muhalli, za a ce da tallaba musu. Abu ne a fili, ƴan uwanku ne. Wani lokacin rashin bayani shi yake wahalarwa, sai ya zamanto wasu sun shiga cikin abun, a ce to ai ko an nuna muku warayya, an yi abun da bai dace ba. Ita mahaifiyar tana da ainihin hurriya a cikin abun da take da shi na ta taimaka waɗannan guda biyu su ƙarasa ginin su. Waɗancan kuma waɗanda su ma an wani hidimar su ya taso, a ya zamanto ta shiga ta taimaka musu. Wannan shine ukuwa, shine yan uwantaka, kuma haka ake buƙata.
Mai tambaya na biyu shine Matar da aka yi magana ta kai shekara 75 da zuwa, kuma ta samu matsala na karaya. To yaya ciyarwar ta zai kasance a cikin azumin nan?
Ai ciyarwan ya ma'ruf wa abin da aka saba ne. Yawa, ai ita a wannan matsalan, a wannan gaban ba za ta iya yin azumi ba. Tunda ba za ta iya yin azumi ba, kuma ciyarwan nan shine abin da kawai za ta yi. Kowane rana aka sauke azumi sai ta ba da abin da ya kasance na ainihin ciyarwa wadda ake bayarwa na mudu wadda ake fitar wannan. Mu a masabin Malikiya wannan shine abin da ya fi rinjaye. A wasu masabobin ana cewa in ma aka dafa abinci aka ɗauka aka bayar, an wuce wurin. To amma a masaban Malikiya a ɗauka a bayar, mutum ya je ya dafa da kansa, shine abin da ake buƙata. A wasu masabobin ma ana ɗaukan kuɗin, kaman kuɗi nawa zai isa a yi a fidda wannan mudun bayarwa ɗin, sai a ba da kuɗin, misali equivalent ɗin, sai a ce 1000 ne ko naira ɗari nawa, sai a bayar. To saboda haka tunda masabar mu ta Malikiya ita ce wadda ta zamanto ta fi kewayo akan irin waɗannan masail, to ya zamanto dai tana bayarwa a cikin babin ciyarwa ɗin nan, yawwa, ta ɗauka ta bayar har a kammala azumi gaba ɗaya. Kuma ba za ta ce tun farkon azumi ta fitar ta bayar ba, ba haka za ta yi ba. Ai ba ta san azumin nawa za ta yi, guda nawa za ta gani, za a gama azumin da ita ba ta sani ba. Yawwa, to saboda haka sai a dinga tafiya akan wannan gaba din, ana fitarwa har zuwa ƙarshe.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa, malam, matana ne na ga ba ta ruku'i da sujada daidai yadda ya kamata.
To.
To da na tambaye ta, ita ce matsalar ciki ne ya yi nauyi, bai zai bar ta ta yi ba. To shin za ta iya yin sallah a zaune ne saboda kiyaye wannan ruku'i da sujada ko kuma?
Shi sallah dama ai akwai ahwal, wasu yanayi daban-daban wanda yawanci mun karanta su a littattafanmu na fikihu, wasu ma tun a cikin farko-farko irin su Ahlari duk akwai su. In mutum ba zai iya sallah a tsaye ba, ya tsaya a tsaye, to amma zai iya yi in ya jingunu da wani abu. To an ce ya jingunu da wani abu ya sallah, kamar filan nan yanzu sai ya dan jingunu a jiki sai a yi sallah, ba yadda ya zauna ba. Yawwa, in ya kasa yi a abin nan a tsaye a jingine nan kuma, to ya zauna. Yawwa, in ya kasa yi a zaune kuma, to ya kwanta. To haka ake tafiya har waɗannan yanayi da muke karantawa a jejjere. Yawwa, to in dai har ya kai ba za ta iya yin ruku'i da sujada, farilla ne. In ruku'i da sujada bai cika ba, sallan babu, ba maganan kabli ba ne ko maganan ba'adi. Saboda haka in har cikinta ya kai ba za ta iya yin sallah, wato ta ba da ruku'i a tsaye ba, ba za ta iya yin sujada yadda ya dace ba, to dole ta zauna ko a sama mata kujera da za ta zauna, an gane? Ko kuma ya zamanto ta canja wannan yanayin saboda ta ba da farillan abin da ya shafi ruku'i, ta ba da na sujada, kada a yi kusuri a ciki.
Sai masu addu'o'i, wannan sun aiko da sadakan kuɗi, ciwon kafa ya dame su da kuma ɗanta baya ji. Allah ya mata addu'a, Allah ya yi musu, Allah shi.
Allah ya yi.
Sai wannan mata ya aiko da sadakan kuɗi akan mahaifiyarta da ƴarta. To ban sani ba su rasu ne ko kuma akan me take neman addu'a, ba mu sani ba.
To Allah ya sani.
Sai wannan kuma suna neman, yana neman an kira su screening ne na aiki. Malam ya sa shi addu'a, Allah ya sa ciki screening.
Amin, amin.
Duk wani mai buƙata sani akwai wanda ya koma da malam sadakan dabino, Allah ya saka masa da alheri.
To Allah ya saka, Allah ya dafa. Allah ya biya mana bukatun mu zahiran wa baɗinan.
Gobe da karatu insha Allah, wanda ba su ji takardun su ba gobe insha Allah za a faɗa. Sannan akwai wanda suka aiko takarda cewa abin da aka yi magana taimako da za a rinka yi na tafsiri har da mata ne. To har da mata aikin alkhairi ne. In akwai mata da za su sa kansu bismillah su aiko sunansu da lambar waya.
Alhamdulillah, Allah ya dafa mana, Allah ya gyara mana, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana kyakkyawan rayuwa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana kyakkyawan makoma, Allah ya gafarta magabatan mu, Allah ya karɓi hanzarin su, Allah ya karɓi ayyukan su, Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.